Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri, mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk namiji ɗan kasuwa da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa buɗi a harkar kasuwancinsa, yana so Allah ya masa fatahi na samun jama'a, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi. To albishirinka, ka yi amfani da wannan sirri, za ka samu buɗi, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da izinin Allah. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, tana so Allah ya buɗa mata a harkar kasuwancinta, tana so Allah ya mata fatahi na samun jama'a, tana so Allah ya mata jalabi na samun kwastomomi. To albishirinki, ki amfani da wannan sirri, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da izinin Allah. Wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana yin saye da sayarwa, to wannan sirrin yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenka insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji da ya yi shi ko 'yar kasuwa mace da ta yi shi, to mutum zai yi farin ciki mai yawan gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. Kuma kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, da yake so Allah ya masa buɗi harkar kasuwancinsa, da yake so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa fatahi na samun jama'a, samun ciniki, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To albishirinka, ka yi amfani da wannan sirri. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya, tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a, yanda jama'a za su riƙa zuwa shagunanta na tireda siyayya ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko inda take sayar da motoci ko inda take sayar da wayoyi ko kuma shagunanta na tireda. To insha Allah idan kin yi amfani da wannan sirri, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji da yake so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirri. Duk mace 'yar kasuwa da take so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirri idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi, ko kuma idan mace 'yar kasuwa tana so za ta yi amfani da shi, to da farko mutum zai bari ne, ko mace ko namiji, duk wanda yake so zai yi amfani da wannan sirri, to mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare ya yi.
Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan ya yi alwalan nan to sai mutum ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To mutum zai ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amiq." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka riƙa kawo mun kwastomomi, Allah ka sa jama'a su riƙa zuwa wajena siyayya ta ko'ina. Allah ka sa kwastomomi su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Haka namiji ɗan kasuwa zai faɗa, haka mace 'yar kasuwa za ta faɗa. To kullum mutum zai yi wuridin wa'azzin fin nasi ne kullum 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo zabi manya guda huɗu, sai mutum ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yi shi, za ka ga yanda Allah zai riƙa turo maka kwastomomi gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, inda za su riƙa zuwa wajen ka siyayya insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.